Shin akwai maita? Idan akwai maita, wane ne maye? Wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci. A iyakacin sani na da ƙaramin ilimi na da bincike na, babu wani abu da suna maita a musulunci sai dai tsafi. Amma akwai wani abu da kila mutane na iya kiran shi da suna maita, shine kambun baka, abin da a larabci ake kiransa da suna al'ainu, wanda manzon Allah ya yi magana a kansa, ya ce al'ainu haqqun, kambin baka gaske ne. Yadda al'ainu yake ko kambin baka, halitta ce Ubangiji ta'ala ke halittar mutum da ita akan harshensa ko idansa. Wani idan ya ga abu, abin ya burge shi, ya yabe shi ko ya kalli abin kallo na sha'awa, to abin na iya kamuwa da cuta ko yana iya kamuwa da lahani. Da zai ga gida ya ce kai, wannan gida ya yi kyau, to wannan gida na iya tsagewa. Da zai ga mota ya ce kai, motar wani na da kyau, motar nan na iya yin haɗari, motar nan na iya faɗuwa ko wani lahani ya same ta. Da zai ga wani mutum ya ce kai, yau na ga wani kyakkyawan mutum, ko yau na ga wata kyakkyawar mace, matan nan ko mutumin nan suna iya kamuwa da cuta, ko mutumin ya faɗi ko ya tuntuɓe ya ci da baka ko wani abu makamancin haka. Duk wannan yana faruwa a sanadiyyar kambin baka ko abin da ake kiran shi da suna al'ainu. Kar ka manta da cewa yayin da ɗaya daga cikin abubuwan nan suka faru, shi wancan mutum mai kambin baka ba fa da niyya yayi ba, kila ma bai san yayi ba, shi dai ya ga abin ya burge shi ya faɗa, sai hakan ta faru. Ya ga abin ya bashi sha'awa sai ya faɗa, sai hakan ta faru. Akwai hadisi tabbatacce, ina jin Muwatta ma ya rawaito shi cikin, Imam Malik ya rawaito shi cikin Muwatta, hadisin Sahal ibn Hunayf, ɗaya ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kwabe yana yin wanka, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya gan shi, wato sai ya hangi fatar bayansa, sai ce kai, tun da nake ban taɓa ganin mutum mai kyakkyawar fata ba irin wannan, ban taɓa ganin wanda Allah ya baiwa fatar baya mai kyau ba irin wannan. Nan take kawai sai mutumin ya faɗi, shi wanda aka yi baɗin sai ya faɗi. Sai aka ɗauko shi aka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka faɗa wa manzon Allah abin da ya faru. Sai manzon Allah ya ce alama yaqtulu ba'dukum ba'da, dan me sashin ku zai kashe sashi? Sai ce manzon Allah ba fa wani abin da na yi, ni kawai na ga fatar shi ta burge ni sai na faɗa, sai kawai ya faɗi. Sai manzon Allah ce da fatar jikin shi ta burge ka, dan me ba za ka ce ba Allah yayi albarka? Da ka ce Allah yayi albarka mana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarci wancan bawan Allah yayi alwala, aka tara ruwan alwalarsa aka yayyafa wa wancan sai ya tashi. To daga nan gurin sai malamai suka ce akan magance kambin baka ta ɗaya daga cikin hanyoyi kamar haka. Na farko, ko dai a sa shi mutumin da yake da kambin baka ɗin nan yayi wanka, a tara ruwan da yayi wanka a cikin wata roba ko cikin wani mazubi ko wata kwantena, sai a yayyafawa mutumin da ya kamu da cutar ko lahani, da izinin Ubangiji zai tashi. Ko a sa yayi alwala, ya wanke duk gaban alwalarsa, a tara ruwan sai a yayyafa masa, zai tashi. Ko bayan an sa yayi alwala, sai a sa ya kwaɓe kayansa da yake jikinsa, sai a birkita su bai-bai, sai a tsoma su a cikin ruwa, sai a matse. To wannan ruwan sai a yayyafa wa shi wanda abin ya faru gare shi, to zai tashi da izinin Ubangiji. To wannan shine maganin kambin baka. Sannan akwai rigakafin kambin baka. Rigakafin kambin bakan ga mutumin da ya san yana da kambin baka, idan ya ga abu ya burge shi, to sai ya roƙan wa abin albarka, ya ce kai, Allah sanya albarka, wane gaskiya motar ka ta yi kyau, kai wane Allah sanya albarka, na ga gidanka yayi kyau. To wannan Allah sanya albarka din sai ta zama rigakafi na yadda gidan ba zai kamu da lahani ba, motar ba za ta kamu da lahani ba. Kai wani Allah ya albarka, Ubangiji ya maka kiran jiki, to babu yanda za a iya kamu da wata cuta sakamakon ka ce Allah ya maka kiran jiki. Kai wanta kyakkyawa ce ke, Allah ya miki albarka, kyakkyawa ce ke, ba za ta kamu da wani abu ba, ko da kana da kambin baka, wannan Allah ya yi albarka din da kace. Ina jin kila shine sirrin da yasa a ƙasar Hausa ake cewa tubarkalla. Idan ka ga ka kalli kirar zancen, kila daga tabarakallahu ne, tubarkalla.
Idan an ga jariri sai a ce tubarkalla, yaron yana da kyau, kila dan maganin baki ko dan maganin kambin baka. Shi dai wannan al'ainu shine ake kira baki ko mu ce kambin baka. To sai Bahaushe ya ce maganin baki, galibi an fi faɗar baki sama da kambin baka. To duk wanda yake da kambin baka ko yake da baki, wannan ba laifinsa ba ne ba, halitta ne Allah ya halicce shi akan haka, kuma ba maita bace ba, kuma ba da niyyar cutar da kai yake ba, kuma hasali idan ya yabe ka ka faɗi, shi baya amfanuwa da komai, ba wani ɗanɗano da yake ji akan harshensa, ba wani garɗi, dan yana jin yunwa baya daina jin yunwa dan ka faɗi, dan yana jin kishirwa baya daina ji, ba kamar maye ba da ake cewa ya ci kurwa, yayi kaza yayi kaza. Wannan matsafa ne, mayu matsafa ne. Dan haka a gane bambanci tsakanin mayu da kuma masu kambin baka. Masu kambin baka halitta ce, Allah ya halicce su da ita, amma shi ko maye tsafi ne suke. Dan maye za ga yanzu yanzu nan ya ce a ajiye kankana ko a ajiye gwanda, tsakaninka da ita kamar nan da inda kyamarar nan take ko nan da ƙofar masallacin nan, yana daga nan gurin sai ga yana cin gwandar, ga gwandar can a bakin masallaci, sai ga yana motsa bakinsa sai ya furzar da ƙwallon gwanda, ya motsa bakinsa ya furzar da ƙwallon wato kankana. Kafin a jima inda zaka je ka buga wannan kankana din sai ga babu komai a ciki, kawai sai kwamsan sai bawo ke kewaye da ita, duk ya cinye. To ai kaga wannan maye ne. Abin nufi dai matsafi ne, wannan tsafi ba wai halitta ce Allah ya halicci dan adam akan haka ba. Allah ta fuskar halitta bai halicci dan adam da wannan ikon da wannan kudurar ba, sai dai in dan adam yana yin amfani da aljanu, ko kace yana yin amfani da rauhanai, ko kace yana amfani da mutanen ɓoye, duk abu ɗaya ne. Kawai wani ɓadda sawu ne Hausawa suke a ce rauhanai, mutanen ɓoye, wace ce wace ce, kawai amma da a ce matsafi, matsafi kawai matsafi yana amfani da aljanu. To wannan kuma kaga ya haramun ne, tunda an ce wala yuflihu sahiru haisu ata, babu yanda za a yi mai tsafi ya tsira, ta ko ina ya zo mai tsafi ba zai tsira ba. Da haka tsafi haramun ne, tsafi na kai mutane zuwa ga kafirci. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ba sa koyawa wani sihiri har sai sun ce da shi ka ji ka sani cewa mu ɗin nan da kaga muna yin sihiri fitina ce, jarraba ce daga Ubangiji. Fala takfur, kada ka kafirta. Abin nufi kada ka koyi sihiri domin sihiri kafirci ne. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Su sun sani dukkan wanda ya koyi sihiri ko yake yin sihiri ko yake yin tsafi baya da rabo a lahira. Wanda ko aka ce baya da rabo a lahira ma'ana kafiri kenan, ba musulmi ba ne ba kenan. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Sai kuma Allah ce walau annahum amanu, ina ma a ce sun yi imani, ashe da suke tsafi ba su da imani. Walau annahum amanu wattaqau lamasubatun min indillahi khairul law kanu ya'lamun. Da haka dai sihiri daban, kambin baka daban. Kada a ga wani da kambin baka a ce masa maye, a tsane shi, a jefe shi, a kore shi daga cikin dangi, a ce masa kaza, ko a ce dangin gidansu mayu ne, ba za a aura a gidan shi ba. Duk waɗannan al'adu ne namu da gargajiya irin tamu. A hakikanin gaskiya kambin baka halitta ne, ko manzon Allah ya faɗa ya ce al'ainu haqqun, kambin baka gaske ne, haka Allah yake halittar mutum da shi. Mutum babu yadda iya dan Allah halicce shi akan wannan. Sannan kuma ba da niyyarsa ba ne, ba da san shi ba ne abin ke faruwa. Ina fatan mun fahimci wannan. Tambaya ta biyu, wata baiwar Allah ce take cewa rabuwa suka yi ita da mijinta, sai kuma Ubangiji ta'ala ya sa take tsananin son shi, san da take jin cewa in dai ba su koma ma kila za ta iya mutuwa. To in kun koma ma din ma mutuwa dai zaki, ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne ba. Amma dai na yadda na tausaya miki ƙwarai da gaske halin da kike ciki. Kuma ta ce shi din ma yana matuƙar santa, to amma kuma waɗansu matsaloli sun zo sun hana auren ya koma. Don haka ta yi mun magiya, ta ce dan Allah, dan Allah, ta nana ta wannan kalmar, in roki arzikinku da alfarmarku, ku masu sauraron wannan tafsiri, ku da kuke kallo na yanzu da waɗanda za su ji ko a rediyo da talabijin, dan Allah ku sa ta a cikin addu'a, Ubangiji ta'ala ya ba da iko, Allah ya sa auren su ya koma ita da mijinta. Allah ya sa auren su ya koma ita da mijinta. Allah ya mayar da su ita da mijinta. Allah ya ba su zaman lafiya ita da mijinta. Allah ya sulhunta su. To kin ji dai na isar da saƙon ki, kuma insha Allah za mu miki addu'a a waɗansu lokutan ma banda wannan cikin wannan wata mai alfarma. Tambaya ta ƙarshe ita ce abin da na faɗa a jiya lokacin da na karanto faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, Kama bada'akum ta'uduna fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya'a min dunillah wa yahsabuna annahum muhtadun. Mun yi magana akan cewa wannan aya da take nuna cewa Ubangiji ita da ire-irenta kamar huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, na nuna cewa Ubangiji ta'ala ya halicci bayi iri biyu, waɗansu shiryayyu, waɗansu halakakku, waɗansu kafirai, waɗansu mummune. Sannan kuma wani hadisin daban ya nuna kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kuma aya ta alqur'ani ta ce faqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Wato Allah ya halicci bayi kan fitra kenan. Fitra shine tsarki. Kuma wani hadisul qudsi Ubangiji ta'ala ya ce inni khalaqtu ibadi hunafa'a fa'atatuhum ash-shayatin fajtalathum an dinihim wa harramat alaihim ma qad ahlaltu lahum. Wannan ma yana nuna an halicci bayi bisa ga tsarki. Amma waɗancan hadisai kuma a waje ɗaya suna nuna an halicci bayi iri biyu, waɗansu kafirai, waɗansu mummune. To menene yadda za mu yi mu haɗa waɗannan dalilai ta yadda ba za su ci karo da juna ba? A zahiri yanzu kamar sun ci karo da juna, amma ya za su yi ba su ci karo da juna ba? Shine waɗansu daga cikin ku suka rubuto an soshi da dama, waɗanda ne suka zo hannuna kafin in shigo masallaci guda uku ne, amma dai guda ɗaya shine ya ba da cikakkiyar ansa, saura guda biyun duk sun ba da rabin ansa ne. Akwai wanda ya ɗauki daidai rabin ansa kawai, kamar i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, rabin ansa ne, bai kawo cikakkiyar ansa ba. Amma wannan ya gano inda ansa take cikin tafsirin Ibn Kasir, ya je ya kwafo ta gaba ɗaya yadda take. Al-Imam Ibn Kasir ya ce a farkon halitta lalle haka Allah ya halicci bayi, ya halicce su bisa ga tsarki na fitra, amma a ƙarshen lamari ya jarrabe su suna cikin wannan tsarkin na fitra, to sai suka kasa cin jarabawa. Sakamakon rashin kasa cin jarabawa ne sai suka rabu gida biyu, waɗansu suka ci, waɗansu suka faɗi. Waɗanda suka ci sun zama bako na alal fitra, waɗanda suka faɗi sun zanto kharaju alal fitra, sun fita daga fitra da Allah ya halicce su. Amma asalin halittar akan menene? Akan fitra, akan tsarki. Kullu mauludin yuladu alal fitra. Da aka halicce su to sai aka jarrabe su, tunda ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. To wannan jarrabawar kun san ba kowa ke cin jarrabawa ba, wani ya faɗi wani ci. To wanda suka ci jarrabawa kaga sun ci gaba da zama akan sarki, wanda suka faɗi to shine suka zama Ibn Kasir ya faɗa. To shine in ka ɗauki waɗancan nasoshi da suka ce bayi sun kasu kashi biyu, ana nufin bayan jarrabawa. Fariqan hadawa fariqan haqqa alaihim ad-dalala, wato bayan an riga an yi jarrabawa kenan. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun, hadha ba'da al-ikhtibar, bayan an riga an yi jarrabawa. Kullun nas yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha aw mubiquha, hadha ba'da al-ikhtibar wal imtihan, bayan an yi jarrabawa. Amma kullu mauludin yuladu ala al-fitra, hadha qabla al-ikhtibar, qabla al-imtihan, kafin jarrabawa kenan. Kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Ina jin ma'ana ta fito fili. Wanda Allah madaukakin sarki yasa ya rubuta wannan abu daidai da ake buƙata, kamar da na faɗa, sunan shi Garba A Salih in bracket Abubakar, ban san kowane ne ba, amma dai gashi kuma ya samu wani littafi mai suna Manzumatu Misbahir Rawi fi Ilmi Hadith na shehun malami Abdullahi ibn Fodiyo rahimahullahu ta'ala. Littafi ne a cikin ilmin mustalahul hadith kuma a waƙe, wanda abokinmu dan uwanmu Muhammad Mansur daga jami'a ta Shehu Usman Dan Fodiyo a Sokoto yayi ta hakikin sadaka alikin sa, wani abokin karatunmu da muka karatu tare a jami'ar Madina. Saboda haka shi wannan bawan Allah idan ya ji ga littafin sanan da takardarsa a ciki, Allah ya albarka. Sauran Allah saka musu da alheri bisa ga kyakkyawan niyoyinsu, Allah saka wa kowa da alheri. Wannan yanzu takardar ta zo, kaga ko duba ba zan yi ba, dan ta zo ne bayan an riga an faɗa amsa kuma gaba ɗaya.